Ya Allah, ba don halinmu ba, ya Allah, mun tuba, ka gafarta mana zunubanmu. Ga mai hankali, wannan cutar da ta ɓullo a faɗin duniya kaɗan daga cikin ayar Allah ne ga masu hankali, sai mu koma zuwa ga Allah domin neman gafararsa. Coronavirus ce kawai 'yar ƙaramar cuta, 'yar ƙanƙanuwa, wanda ido baya iya ganinta har sai an yi amfani da wata na'ura mai nuna abu mafi ƙanƙanta, sannan za a iya ganin wannan cuta, amma ta buwayi faɗin duniya tare da mutanen cikinta. Komai ya hargitse, aboki yana tsoron abokinsa, ‘yar uwa tana tsoron ‘yar uwarta, kai hatta miji da mata suna zargin kansu. Abin ma har ya kai idan har aka yi musabaha sai an fara zargin juna. Kowanne daga cikinmu sai ya lallaɓa zuwa ga wanke hannuwansa, ba don komai ba, don tsoron coronavirus. Shin idan muka yi dubi ita wannan coronavirus ɗin da mu mutanen da muke cikin duniya gaba ɗayanmu, dukanmu na Allah ne. To idan kai dubi zuwa ga wannan a fuska ta hankali, za ka gane cewa kaɗan daga cikin ayoyin Allah ya jarabce mu. To yanzu ga masu hankali sai mu daure mu koma zuwa ga Allah. Ku duba ku gani, titi ne mai hada-hadar motoci, mai tarin al'umma da yawa, ga cunkoson ababen hawa. Kai na ƙafa ma shi kanshi sai ya kauce ma ɗan uwansa mai tafiya a ƙafa saboda tarin mutane. Amma ka duba a halin yau, ya kasance wuri ne tamkar an share. Dukkaninsu sun ɓoye a gida ba don komai ba sai don jin tsoron coronavirus. ‘Yan uwana, da za mu koma jin tsoron Allah kamar yadda muke jin tsoron coronavirus, za mu samu tsira, za mu samu shugabanci na gari, al'umma ta gari, mai rayuwa cikin jin daɗi. Sai ka juya al'amarin ka gani, kamar yadda kake tsoron corona a yau take shiga cikin zukatan mutane da jininsu da hanta, take lalata al'amuransu. Kai ko da mutum wasa yake wurin yin haki da yin tari kaɗan kaɗan,